Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallon mu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shirin da wannan tasha mai albarka a Wilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kamar yadda kuka sani dai, har yanzu muna tare ne da malamin da yake gabatar mana da bayani, wato Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna iya wasu malam barka da isuwa.
Yawwa Malam Jamilu, an gaishe da ku.
Masha Allah, Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu kaɗan, ba da jimawa ba za mu dawo.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
To masu kallon mu masu girma, alhamdulillah mun samu dawowa. Da haka yanzu kai tsaye za mu tafi ga malam domin mu ji bayanai dangane da ainihin maudu'in da yake gabatar mana da bahasi a kansa. A akramakallahu, kusan ina iya cewa har yau dai muna nan akan abin da ya shafi wajabcin shafar kafa dangane da ainihin ita wannan aya mai girma, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'abain, wato ƙarshen aya din kenan, inda kuma na tabbatar insha Allah masu kallon mu inda suna bibiyar ainihin wannan shiri din sun san cewa kun kawo bayanai musamman dangane da abin da malaman tafsiri suka yi magana, sunna da shi'a. To kuma kun yi alkawarin cewa dama za ku yi tsokaci akan ruwayoyi da suka yi magana musamman akan wankewa, da kuma ƙarin haske da kuma bayanin cewa lalle waɗannan ruwayoyi ba ingantattu ba ne ba. To insha Allah dai ba tare da na tsawaita dangane da ita wannan tambaya ɗin ba, malam, insha Allah bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kamar kullum yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa da komi, wanda ya ba mu damar sake dawowa a wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. Kamar yadda bayani ya gabata daga bakinku Malam Jamilu cewa muna cikin bayani ne kan abin da ya shafi wato shafan kafa da kuma tafsirin ita wannan aya, abin da malamai na 'yan uwanmu ahlus sunna suka faɗa.
Almajiran kuma.
Walillahi alhamd, mun rage mu bayani wanda yake la ba'asa bihi ga waɗanda suka bibiya kamar yadda kuka faɗa.
Na'am.
Babu ko shakka cewa wala Allah irin bayanan da muka yi za mu iya cewa a lalle ya wadatar ga mutumin da yake da bukatan misali ya ji ya gamsu ko kuma ya ji ya shakku ya fita daga gare shi akan cewa idan ya ga misali waɗanda suke mutanen da ake ce musu 'yan shi'a suna shafa, yanzu ba zai ji wani ƙaiƙayi ba a cikin zuciyansa. Abu na biyu, shi ma yanzu kuma zai ƙoƙarin ganin cewa ya aikata abin da malamansa suka faɗa a makarantarsa ta wato sunna. Babu ko shakka kuma idan ya aikata wannan, kaga ya yi aiki da ilimi kenan, ya yi aiki da abin da su malamai suka faɗa a kai. So bayani ya riga ya gabata, wala Allah duk abin da zan yi tsokaci akan tafsirin ita wannan aya to sai dai zamanto wala Allah mina ta'ayidat ne, amma dai roman shi bayani din ko kuma lubbu din abin da muke so mu faɗa a cikin ayan mun riga mun yi bayani.
Na'am, wato yanzu duk bayanan da za su biyo baya masu karfafawa ne kawai akan wannan hujja din.
Ahsantum, masu ƙarfafawa ne. Ahsantum, saboda mi? Saboda wato duk wani iskalin da za mu mun yi, Kuma ba mu muka yi shi ba, na'am, malamai suka yi kuma suka ba kansu amsa. Na'am, wani wuri sun so su yi ma kansu ishkali ko sun so su mai da abin misali a matsayin cewa ba daidai ba ne, amma sai zama to hujjojin da suka dogara da su sun fi ƙarfi fiye da ishkalin da suke so su kawo a kai.
Sun rinjaye wannan iskali ɗin.
Ahsantum. To wannan ta samu ga cewa wala Allah ruwayoyin da muka sha faɗa a cikin tafsiri, inda muke cewa ruwayoyi sun fassara mana akan cewa ita wannan ayan abin da ake nufi da wannan wamsahu bi ru'usikum din wa arjulikum ko wa arjulakum, wasu ruwayoyi na 'yan uwanmu Ahlus sunna sun tafi akan cewa wankewa ne ake nufi. Muka yi wa masu kallon mu alkawarin cewa insha Allahul azim za mu zo mi ake cewa mu bibiyi waɗannan su ruwayoyin, mu ga cewa shin ruwayoyin ingantattu ne ko ba ingantattu ba ne ba. To kafin in shiga cikin bayani akan waɗannan ruwayoyi, zan so in yi wani ɗan tsokaci kaɗan su akan kansu ruwayoyin.
Na'am.
Su ruwayoyin ba hange ɗaya ba za mu yi musu. Akwai hange ɗaya, kamar ya misali hange ɗaya ko mahanga ɗaya, ba za mu kalli ruwayoyin ba kawai ta ɓangaren abin da shafi sanadi, sai mu yi shiru da matanin ruwaya ɗin. Akwai hange na biyu da za mu ke so mu yi, wala Allah ma zamanto na biyun shi za mu fara da shi, zamanto kamar shi na farko, matanin Ruwaya ɗin, matanin hadisi ɗin za mu yi amfani da shi muga cewa shin, sannan mu gwama shi da aya, sannan mu gwama shi da maganganun malamai, sannan mu gwama shi da hadisai na sahabbai na Manzo Muhammad Abdullah waɗanda suka tafi akan cewa wankewa ne guda biyu, shafa guda biyu.
ruwaya ɗin.
To za mu ga cewa wannan hadisan yaya suke da waɗancan ruwayoyin. Ya kamata a ce in har waɗannan hadisan in har sun inganta, to bai kamata ba a samu cin karo, kamar zai bayani insha Allahul azim, da waɗansu ruwayoyi ingantattu, balma waɗanda suka ci karo da waɗannan ruwayoyin sun fi zama waɗancan ruwayoyin na farko ɗin, wato waɗanda suka tafi akan shafan kafa, sun fi inganci akan ruwayoyin da suka zo akan wanke kafa. Saboda kenan mahangan da za mu yi ma ita su ɗin ruwayoyi ɗin ba mahanga ba ce ta janibi ɗaya, ta janibin sanadi ko kuma rawi ɗin shi hadisin. Za mu yi masu wato kallo ne na janibobi daban-daban ta yadda za mu yi diraya da kyau don ya zamanto abin ya fito fili sosai, kamar yadda muka yi ma ita aya ta Alkur'ani ta hanyar abin da shafi wato bincike na ilimi da kuma dokoki na ilimi, muka fitar da cewa dai shafa ita ce take zama wajibi in an zo wajen alwala, wajen kafafuwa.
Na'am.
To haka muke so su ma mu yi musu abin da ake ce mishi i'rab. Abin da muke nufi da i'rab nan, ba na tafi akan i'rabi ba na harshen Larabci wanda za a iya cewa zahaba Muhammadu, a ce zahaba fi'ili madha madi mabni alal fatih. Ba wannan i'rabin nake nufi ba. I'rabi a harshen luga nake nufi. Ma ma'anar i'rabi wato fiɗa. Abin da ake nufi da i'rabi yani fiɗa. In mu feɗa waɗanga hadisan ta janibobi daban-daban, mu ga cewa shin su menene matsayinsu akan cewa suna fassara aya cewa da nufin a wanke kafa ne ba a yi shafa ba. Insha Allahul azim muna sa rai idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsawon rayuwa, ya ba mu aran ita rayuwa din, kuma gwargwadon iko, gwargwadon bincike, muna su mi wannan ita fiɗa ɗin ne ga waɗannan duk su ruwayoyi ɗin. Ko da ba mu kawo su duka ba, to za mu iya kawo wasu daga ciki mu yi musu fiɗa ta yanda su da suka dogara da wannan ruwayoyi ɗin, masu dogaro da su za su cewa ashe wannan ruwayoyi ba abin a dogara da su ba ne ba.
Na'am.
Saboda ruwayoyi ne wanda su akan kansu ba su samu wato gindin zama su akan kansu ba, balantana har wani ya zo ya hausu ya yi amfani da su a matsayin cewa dalili ko kuma hujja.
Balantana har su canza hukuncin aya.
Jazakumullahu khairan, Malam Jamilu. Mun faɗa a baya, shin wai ruwaya zai iya me ake cewa ta tashi aya daga aiki, musamman ruwa idan ta zama to maznuna ce? Ba zai yiwu ba. To amma kar in shiga sosai, wal Allah ya zama to na ɗan ishara akan wani hadisi.
Musamman ma wannan shimfiɗa ɗin da kuka yi yake nuna, wato ita shimfiɗa ɗin tana nuna cewa lallai bahasin mai faɗi ne.
Ahsantum, ahsantum. Bahasi ne mai faɗi, Malam Jamilu, sai dai mai tsokaci iya abin da za mu iya yi gwargwadon lokaci, gwargwadon kuma.
Tabbas.
Abin da muke fatan mu iya gamsar da su masu kallon mu da abin da muke da shi. Amma wannan bahasin, ina mai tabbatar ma da za a ce mu ɗauko bahasin ne ɗaya bayan ɗaya, tiriyan tiriyan, kan ita aya ɗin, kan ruwat, kan akhbar ɗin, da ina mai tabbatar ma wala Allah zai ɗauka mu shekara mana wannan bahasin.
Na'am. Subhanallah.
Shekara cur za mu iya tafiya. Amma kasantuwar abin yana da yawa, ba wannan maudu'in ba ne kawai ke gaban mu. Dole zamanto ko muna so mu yanke mu shiga wani shi maudu'i ɗin saboda masu kallon mu su amfana da mawadi daban-daban.
Haka yake. Sannan kuma wani abin burgewa ga malam shine dama da ake ba masu kallo masu girma cewa su ma suna da damar su ƙara faɗaɗa bahasin ta yadda za a kawo bayani kuma a kawo inda madogara da aka littafi da shafi da sauransu.
Mun gani. Ahsantum, ahsantum, jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan. Saura kenan mu muna ɗanyi ne don mu yi zamanto mun musu irshadi, amma ba wai muna so mu ba su komai da komai ba ne ba. Na'am, za mu yi bakin ƙoƙarin mu sai zamanto mun ba su abin da ya kamata don su amfana da shi.
Haka ne.
Wannan wala Allah ya zamanto na faɗi ruwaya guda biyu, Malam Jamil, kasantuwar lokacin nawa da kil in zai bani in faɗi abin da nake so fiye da ruwaya biyu ɗin. Su waɗannan ruwayoyi guda biyu da nake so in kawo, waɗanda ake cewa ta hanyar su ne su ɗin ne waɗannan ruwayoyin suka fassara ayan Alƙur'ani wacce take cewa wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'abain, a matsayin cewa ai wannan wurin in an zo wa arjulakum abin da ake nufi shine menene? Ai a wanke kafafuwa. To wannan ruwayan zan ishara kawai guda ruwaya guda biyu ce. Ruwaya ta farko ni ban sanya aka yi ba, yan uwan mu Ahlus sunna ba zan so in tuhume su ba gaba ɗayan su, tunda akwai iyayenmu a ciki, ina nufin malamai, akwai waɗanda wala Allah ya zamanto ba su yi da fahimta ba ne. Amma sai in ce ruwaya ta farko da zan faɗa aslan kwata-kwata ba ta yi mana ishara ba ko ba ta yi mana nuni da cewa ba tana nufin a wanke kafafuwa. Wani abu ne suka kawo sai suka yi riko da shi a matsayin cewa wannan abin wanda suka riko da shi wai shi yake ba da mai fahimta ya iya fahimtar cewa ai ana nufin a wanke kafafuwa. Wanda ƙiyas ma alfarik zan karanta wa masu kallon mu hadisin ma'arufi ne, sananne ne, ya zo a cikin littafi mai suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Mai buƙata zai iya muraji'a zai samu shi wannan hadisin da zan karanta ma wato su masu kallon mu akai.
Na'am.
Ruwaya ce daga Amru ibn al-As, Abdullahi kenan, Abdullahi ibn Amru ibn al-As. Ita wannan ruwaya daga gare shi take. Yake cewa, zan karanta hadisin, yake cewa takhallafa anna nabiyyu, yani takhallafa anna annabiyyu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam fi safaratin safarnaha fa'adrakna wa qad arhaqtana as-salatu wa nahnu natawadda'u faja'alna namsahu ala arjulina fanada, yani annabi al-akram fanada bi a'la sautihi wailun lil aqab minan nar marratain aw thalatha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wacce faraj.
Wannan ruwayan Buhari da Muslim sun ruwaito ta. Yanda na karanta lafazin ruwayan, in kai typing yanzu ka rubuta, internet za ta baka sosai da gudu, ba mai shakkun cewa tana cikin Buhari da kuma Muslim.
Muslim.
In na ce Buhari ina so in ce wato Sahihul Bukhari, an gane ko, da kuma Sahihu Muslim.
Bukhari.
A cikin waɗannan littattafan guda biyu za ka samu ita wannan ruwayan. Saboda kenan kaga ruwaya ce wacce su suka dogara da ita, bal tana ɗaya daga cikin ruwayoyin da suke cewa tana fassara mana ita waccan aya ta Suratul Ma'ida, wacce take ba da ma'anan cewa ai a wanke kafa ne ba a yi shafa ba.
Shafa ba.
To amma yanzu za mu karanta iba matanin
Yana ma yani ita aya ɗin kamar ita tana magana ne akan ai shafa ba wankewa ba.
aya. Mun riga mai bayani, Malam Jamilu.
Amma a cikin magana kun sai na ji kamar kun yi ishara, to ko ne ban fahimta ba.
Ai jazakallahu khairan, shi sa nake ce maka ban san akai ba. In kana iya tunawa yanzu na yi wata magana, nace ban sai akai ba, yan uwan mu Ahlus sunna wasun su daga ciki, nace ba zan iya cewa ba dukkan su, nace ban sai aka ba ko ba su da fahimtan ruwayan ne ko yaya aka yi, menene alakan ita wannan ruwaya din.
Na'am.
Abin da nake son in faɗi yanzu kenan, kuma na faɗa.
Na'am.
Menene alakan ita wannan ruwaya din wacce na karanta masu kallon mu yanzu nan, cewa menene alakantar cewa tana nufin cewa a yi mi? A wanke kafa?
A wanke ba.
Alhali cikin ita kan kanta ruwaya din abin da mai ruwa yake cewa suna shafa ne.
Shi ya sanya malam muna bin ku bashin fassara wannan matani din da kuka karanta mana sosan gaske.
To labas. Ai ya zo a hadisin manzo Allah yake cewa inna sunnata idza qisat muhiqad din.
Na'am.
Sunnan manzon Allah in dai har za a yi kiyasin ta ne kawai, ba za a bi yanda manzon Allah zai sunnan ba tasa. In har mutane suna su yi kiyasi ne a cikin abin da shafi ibada, to aladdini me ake cewa addini shi ya riga ya wuce. Wato addini ya zama to ba addini. In dai da kiyasi ne mutane su iya fahimtar ibada ko kuma addini bi sura ama, to lalle babu addini.
To kamar ya ƙiyasi kenan?
Kiyasi yanzu kamar shine mutum yanzu ka ce misali ina ganin cewa nan ga abin da manzo Allah yake nufi. Wato in ka ce ina ganin, wato ra'ayinka kake so ka kawo ka fassara mana abin da manzo Allah yake nufi. Wannan kuma kiyasi ake ce mishi.
Ka yi ƙiyasi.
Mu a wurin mu kuma lanar alqiyas ko kuma istihsan kamar yadda muka fara a baya farkon farkon zama, ko kuma sadda zara'i, mu a wurin mu ba hujja ba ne, balantana mu dogara da su a wajen abin da shafi hukunce hukunce na addinin musulunci.
Haka ne. Haka ne.
Kiyasi in al'amuran abin da shafi siyasa ne can, wani abin da ya shafi zamantakewa, wannan wani abu ne wanda ke wala Allah a yi amfani da shi a wancan janibi, amma a cikin shari'a ta ibada abin da ya kamata haka babu wannan. An gane ko?
Haka.
Hadisin yake cewa, in ji shi Abdullahi ibn Amr yake cewa takhallafa anna, yani takhallafa huna bi ma'ana ta'akhkhara anna annabiyyu, takhallafa anna annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wato manzan Allah ya yi ya jinkira ko ya jinkiri fi safaratin, a cikin wata tafiya, safarnaha, da muka yi wannan tafiya din. A cikin wata tafiya da muka yi wannan tafiya din, manzan Allah ya yi jinkiri, fa'adrakna, sai tarar da mu akan wannan tafiya da muke ciki akai. Wato ya riske mu.
Na'am.
An gane ko? Sai ke cewa waqad arhaqtana as-salat. A nan wurin da yake cewa arhaqtana as-salat, ya'ani ai kada waqtu salat an yakhruj, saura kaɗan lokacin sallah ya fita daga lokacin. A lokacin da shi manzo Allah ya tarar da mu akan ita wannan tafiya da muke cikin akai. Kenan arhaqtana salatu, wato lokacin sallah saura kaɗan yayi mi?
Wato saura kaɗan su shiga ƙara'i.
Ya fita. Jazakumullahu khairan. Amma dai lokacin bai fita ba.
Na'am.
Shi ake nufi da mi? Arhaqtana biha. Sai ke cewa wa nahnu natawadda, wato natawadda mi muna cikin alwala, sai muka zo muna yin alwala. Faja'alna namsahu ala arjulina. Ka gani mahallin shahid a nan? Sai muka kasance muna shafa akan mi? Akan kafafun mu. Me ya ce yanzu in ji Abdullahi ibn Amru? Sai muka kasance muka yi mi? Muna shafa akan mi?
Akan ƙafafuwa mu.
Akan kafafuwa, ba fa wankewa ba. Isma'u jaidan maskallamu, yake cewa mun kasance muna shafa ne akan kafafuwa.
Kuma sahabi ne.
Sahabi ne, sahabi ne, sahabi ne, Sheikh Jamilu, sahabi ne. Yake cewa fanada bi'a ala sauti, a lokacin da manzan Allah ya ga suna shafan, sai manzan Allah ya yi wannan kira ɗin da sautinsa mai albarka, wato ya ɗaga sauti sosai. Sai ce mi? Wailun lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga waɗanda suka bar digadigansu haka nan a cikin wuta. A aqab, wato mutanen da suka yi zamanto sun yi shafa akan me? Wato digadigansu. Su ahalis sunna abin da suke so su fassara mana wannan kenan. Wato lokacin da su Abdullahi ibn Amru suka yi shafa akan kafafuwa, sai manzan Allah ya yi mi? Ya daga sautinsa mai albarka, mai daraja, sautinsa mai daɗi, sai yake cewa mi? Azaba ta tabbata ga duk waɗanda suka yi shafa a kafafuwansu, azaban shi shine makomashi menene? Wuta. To billahi alaika, a nan wurin menene, ina muka fahimci wannan? Yaushe ne manzan Allah a nan wurin da yake cewa wailun lil aqab minan nar, a nan babu matanin ruwaya da ya zo mana cewa ga wanda ya shafa. Ina so in yi darasan ƙit'a ƙit'a ɗin ita ruwaya ɗin, matanin muke so mu darasa.
Haka malam, ai duk da dai ban sani ba kar in tarbe ku.
Shubha ta farko a cikin ruwaya ɗin, su sahabban da suka kasance akan hanya ta tafiya, shin waye koyar da su su shafar ta yadda har annabi ya hango suna shafawa?
Na'am. Na'am.
Me ya jawo shafar?
Ai malam, Da yake kai wata magana kake cewa wato kai zaman to katari gabana ɗaya daga cikin iskalin da za mu faɗi yanzu shine magana farko yanzu.
Haka ne. Na'am. To, bismillah.
Abu na biyu kuma wato shine cewa da suka kasance suka yi shafa shine kafin wannan sautin ya zo. Ai iskalin na farko yanzu kun riga, masha Allah, ahsantum wa barakallahu kathiran, barakallahu fikum kathiran.
Na'am.
Wato da suka yi shafan, ai bayan sun yi shafan ne sai manzo Allah ya wannan sautin ko? Kaga ai ba cewa yayi ba wailun lil aqabi minan nar kin sai zai ce faja'alna namsahu ala arjulina. Ibaran da ya fara faɗa shine faja'alna namsahu ala arjulina wa min thamma madha qala, sai ke cewa fanada bi ala sautihi wailun lil aqabi minan nar. Wato a nan wurin shine iskali ga su ƴan uwan ahli sunna. A nan wurin kafin wailun lil aqab minan nar, me yasa su Abdullahi ibn Amru ibn al-As suka yi shafa?
Da umarnin wa?
Me yasa kar mu ɗauko zancen umarni, me yasa shafa? Lima walima shafa? Me yasa shafa ta fara zo musu a cikin azhani, a cikin kwakwalansu? Wato wannan dalili ne shi akan kansa, wannan ya zama dalili mai zaman kansa akan cewa sabiqiyan alwallan manzan Allah ita ce shafa akan kafafuwa. Wannan shine dalili, saboda me yasa ma kwata-kwata suka ai tafiya suke ce ko ya kamata tunda tafiya suke yi su yi mi, tunda ma akwai ƙura, akwai me kamata su yi, ya kamata su wanke ne. Amma me yasa sai zamanto suka fara tunanin cewa menene suka yi shafa? Malam Jamilu, wannan shine iskali na farko dama, wanda kuma wannan zai iya warware shi akan kansu. Wato iskali ne ke koma musu yan uwan ahli sunna. Yin shafan tun farko dalili ne akan cewa wato akwai ta'alim, wato an rage an koyi alwalan ta manzo Allah, me ake akan kafafuwa? Shafa ake yi. Anan bil munasaba, iskali na biyu da suke cewa wailun lil aqab minan nar, abin da yake nufi a nan akwai a Arab na badiya, akwai larabawan daji, akwai larabawan ƙauye waɗanda suke juhala, waɗanda suke ba su san addini ba, da su ake cikin tafiya ɗin. Mutane ne waɗanda suke tsaye, daga tsaye suke yin bawali. In suka yi bawalinsu, masha Allah, ca sai zaman to ya mi ya ɓata musu ƙafafuwa, ya yi wato me ake cewa wanda ba su da karantarwa ta addini.
Ya tarwatsa. Dama kuma sababbin shiga addinin ne.
Sababbin shigowa musulunci ne, gafarta malam. Da waɗannan larabawan ake, waɗanda suke mai ake cewa wato juhala, waɗanda ba su san hukuncin addini ba. Sai manzan Allah ya yi mai tambihi wanda yake mai muhimmancin gaske, dan kada ya zamanto suna yin fitsari daga tsaye, in sun yi fitsarin kuma zai alwala ba tare sun wanke kafafuwa ba. Sai ake cewa idan za ku yi alwala ko larabawan ƙauye, kasantar ba ku da tsafta, ba ku da abin da ake ce mishi wato kawar da datti awwalan kafin ku yi alwala, ba su ma fahimci abin da hakikanin shi musulunci ke koyarwa ba akai, suna kan hanya abin akan aqidun suna akan wato tarbiyyar su ko kuma koyarwar su ta da.
Ba ku su gama fahimtar musulunci ba. Suna kan al'adunsu na da.
Sai zamanto suna yin shafa ne, mutum ya fitsari haka kawai ya haɗu da najasa kawai ta sai ya shafa akan haka. Sai manzan Allah ya kawo wannan wailun din lil aqab wato minan nar kenan. Saboda kenan azaba ta tabbata ga wanda yayi fitsari daga nan kuma sai bai wanke kafafuwansa ba, ko kuma ga wanda yake da najasa a kafafuwa bai wanke kafafuwansa ba, sai je shafa da sunan cewa yanzu ya shafa wacce ta zo a cikin Alkur'ani, wannan mutumin azaba ta tabbata gare shi ne.
Wato wannan gama ta malam, in an gina ruwayar duk da kun ce batun sanadi an ajiye shi.
Ahsantum. Wannan ruwayan me ake ce mata? Ruwaya ta zo marfu'a ce. Ma ma'anan marfu'a za mu yi magana, za mu yi bayani akan marfu'a, wato wani za a yanke duk sanadin sai a ce kai tsaye daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Dan haka waye ya gani, waye ya ji da sauran.
An gane ko? Wannan iskali na biyu. Saboda kenan iskali na farko, Abdullahi ibn Amru ibn al-As, farkon abin da suka yi a lokacin da suke tafiya, lokacin da suke ta'akhkhara annan nabi, da ya tarar da su suna alwala, da suka zo akan abin da ya shafi wato kafafuwa sai suka yi shafa. Da suka yi shafa sai manzan Allah ya cewa daga cikinsu akwai mi larabawan nan na ƙauye suke fitsarin tsaye, suna abin da kamar ba su kula da tsafta ba, ba su ma fahimci addini ba kamar yadda ka faɗa, sabon shiga musulunci ne. Sai manzan Allah dan ya ba su karantarwa ta ilal abad, Zai ba su wato karantarwa ta ilal abad, wato wannan hukuncin ilal abad ne. Shi ya sama daga cikin karatuttukan da suka gabata, idan kuna iya tunawa, mun samu ba'dul afrad, wasu daga cikin ikhwa masu kallon mu sun sha bugo mana waya cewa idan mutum kafafuwansa na da datti ko ya yi tafiya ko ƙura ko abin da ya kama da haka, shin me ya kamata yi? Yakan iya shafa ne a kai ko sai ya wanke ya yi shafa a kai? Muka ba su ansa da cewa musamman mu yanzu yankunan mu da yake babu, wa iyaz billah, mutane ba su kula da tsafta ba, za ka da kwata ko me ake cewa ga ta nan ko ina.
Ko ina a fili.
An gane ko? Ba ka san ma ko me ka taka ba, ka san ba ina ne kafan ka ta ratsa. Muka ce bai halatta ba ga mutum in zai yi alwala ya zo ya yi shafa akan wannan datti din, akan wannan najasa din, ya taka waɗansu ruwa, ya taka wani fitsari, ya taka wani, duk bai sani ba. Kenan abin da yake da mahimmanci shine, Malam Jamilu, mutum awwala me ya kamata ya fara yi? Ya wanke kafafuwansa, ya tsaftace kafafuwansa, wa min samma sai ya zo idan kafafuwan sun bushe sai ya zo ya yi shafa akan wato wannan.
Sai ya zo ya yi alwala.
Sai ya zo ya alwala, ahsantum.
Ta yadda alwala yana cikin yi har zai zo ga batun shafa.
Jazakallahu khairan. Iltifat jayyid. Sai ya zo ya yi alwala, ahsantum. To wannan shine asalin zuwan da hadisi din. Saboda wannan lokacin ka san da Larabawa suke, ka san wannan lokacin da Larabawa ba wanda kai su bori da tsafi da ƙauyanci. Zuwan manzo ne, manzon rahama, wanda yake munqidh, wanda yake wato mai tsamo Larabawa da dazawa daga cikin abin da ake ce mishi wato bori da tsafi da rashin tunani da rashin abin da ya kamata kai, ya tsamo su, ya ce ga musulunci, ga inda ya kamata ku kasance.
Sallallahu alaihi wa alihi. Wato dai ya tsamo su daga jahiliya.
Daga jahiliya, daga jahiliyar jahilci, gafarta malam.
Duhun jahilci zuwa ga hasken shari'a.
Duhun jahilci zuwa ga hasken shari'a. Sai zaman to me ake cewa suna koyan, suna ɗaukan ta'alimat na rayuwa da kuma yadda Allah ta'ala yake da buƙata a yi masa bauta akai. To wannan shine fa ummul abais din zuwan hadisin. Amma abin da nake cewa ga ikhwanana a nan wurin, yan uwan ahli suna, menene, ban san ba ta ina ne suka murda shi hadisin yanzu a nan wurin har ya zamanto wannan hadisin shina daga cikin ahadith da za su iya riƙon su a matsayin cewa makami. Kada ka manta, wannan hadisin wato abun ban sha'awa da sauransu, ba wai kawai wannan bawan Allah mai ake cewa bai rawaito shi, akwai hanyoyi da yawa da suka rawaito wannan shi hadisi din. Wala Allah zaman to in na samu lokacin ishara kai, in kun ban samu sai in faɗi wani hadisin na biyu.
Na'am.
An gane kusa kenan wannan baya daga cikin ahadith ko kuma akhbar da za a iya dogaro da su a matsayin cewa yanzu wannan hadisin yana fassara mana aya ta Alƙur'ani akan cewa yana nufin menene, in an zo wajen shafa sai a wanke.
Wato baya bayyana mana wajabcin wanke kafa.
Baya bayyana mana wajibcin wanke kafa, Malam Jamilu. Shi ne ke cewa ban san ba, tambaya ce ga su yan uwan ahli sunna, ta ina, ta wani tawili ne, ta wani yanzu kashi kalman a wannan gusl a nan wurin ko gasl a nan, kashi kalman wannan ta fito aslan aslan a cikin matanan hadisin tun daga farkonsa har ƙarshensa babu wannan kalma din, babu ita. To na me? Amma ka kuma cikin littattafansu yanzu na istidlal, na tafasir, in ka koma musu a cikin fuqaha ɗinkinsu, wannan hadisin yana ɗaya daga cikin hadisan da suke kafa hujja da dalili akan cewa wajibcin wanke kafa, ba wai shafa ba. Alhali gashi nan wurin tun a farko ma menene, tun a farko Abdullahi ce sun kasance suna shafan kafa ne. Sannan ishkalin da muka faɗa na farko shine cewa wai me yasa ma suka yi shafan? Me yasa su Abdullahi suka yi shafa a nan wurin? Ya kamata a ce in babu sabiƙiya na shafa wacce manzan Allah ya koya masa akai, to bai kamata ya mi ba, bai kamata a ce ya yi mi ba, ya yi shafa ba akai.
Wannan bayanin nasu Abdullahi yana nuna cewa zamansa a Madina shafa suke.
Ahsantum, ahsantum. Wannan shine bayani, shafa ce. Wannan shi ke nufi ake cewa, saboda mu yanzu a nan wurin narsa ake shi sa ake cewa wailun da manzan Allah ke cewa, wato wailun, wato me ake ce mishi, menene malamai suke ce mishi, narko. Narko malaman mu suke cewa narkon azaba ko kuma kwaran azaba.
Narkon azaba.
Saboda shi wailun ai masdari ne ko?
Haka.
Wailun masdari ne allazi la af'ala lahu. Ko ita kalman ta wailun ba ta da af'al. Shi haka ya zo tsuransa, wailun din ba ta da af'al. Shi wannan wailun masdari ne wanda yake la af'ala lahu. Kenan me yake nufi? Azaba, hallaka ta tabbata ga waɗannan wanda suke, me ake cewa, waɗanda ba su wanke kafafuwa da datti sai suka yi shafa akai.
Haka. To ga malam, ina ganin bari mu dakatar da ku a nan, ku dan huta kaɗan in ya so.
To la ba su insha Allah.
Sai mu dawo ba da jimawa. Masu kallon mu masu girma, za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci, sai ku ɗan dakace mu, ba da jimawa ba za mu dawo.
Bai a alal makami da ahal baiti ‘ya'yan Sayyidina Ali imami, zuriyar Fatima wacce don ita ne wannan nizami, wannan nizami. Fatimiya Group su ne suka zo suka tambaye ni mai waƙar maulidin Zahara, kuma har suka bani launi. Muka je gun Rabi'u, na tambayi izini na ya bani. Ya Allah ka sa kamar don Ummul Hassanaini, Ummul Hassanaini. Shi ne wanda ya yi izini kan yin wannan kasida. Da ni da Rabi'u muka je mu da Bello za su shaida. Kan in ji da farko sai da na aiki Abu Ubaida. Idan na mata kaice ma wakafa bila shahida. Allahu shaida. Ya Allah ka saka wa Rabi'u ɗan Usman baba. Sanda muka je har ya ce mana ai shi ne da riba. Man dala ala khairin ka fa'ilihi kuduba. Ilahi.
Masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma malam yana gabatar mana da bayani sai muka dakatar da shi. To insha Allah yanzu za mu koma ga malam mu ji ci gaban ainihin wannan bayani da yake gabatarwa. A karmakallahu, kusan kuna bayani dai dangane da ita wannan ruwaya ta wadda ta zo a cikin wato Sahihul Bukhari, to sai ya zama na kuma wato mun dan dakatar da ku. To insha Allah kuna iya ci gaba da gabatar da wannan bayani din.
Na'am, muna bayani ne ka abin da ya shafi wato ruwaya ta 'yan uwan mu Ahlus Sunna wadda suke kafa hujja ko kuma dalili akan cewa da wannan ruwayan za mu iya fahimtar cewa wanke kafafuwa wajibi ne. Mu kuma yanzu muka maida wato ba zan iya ce mishi ba martani, an gane ko? Sai muka ba su ansa da cewa wannan wato ba bata da alaka da ruwayoyin da za mu iya cewa suna nuni akan cewa wato wankewa ake nufi an zo wajen shafan kafafuwa ko wajabcin wankewa misali. Ba ta da alaka da wannan. Dalilin mu shine kwata kwata ba mu ga ta nuna mana wannan ba. Sannan dalilin mu wanda yake mai ƙarfi shine abin da muka tuhume su tun farko, muka ce me yasa su Abdullahi ibn al-Amru, ibn Amru da kuma Ibn al-As suka yi mi suka iya zo ya shafa, duk da cewa fa shi ka san ba ma wani sahabi ba ne wanda yake malami mu a wajen a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Mu a wannan Ibn Abbas da yan uwanmu da me ake cewa Ibn Abbas da su yan uwanmu Ahlus Sunna sun san cewa Ibn Abbas wanda muka ishara akan shi a cikin zamakin su gabata malamin wannan ne, malamin Abdullahi me ake ce mishi Ibn Amru ne.
Ibn Amr ne.
An gane ko? Saboda me? Saboda shi kan shi Ibn Abbas sahabbai da yawa sukan koma masa, daga cikinsu akwai shi wannan sahabi din.
Akwai shi Abdullah.
Eh, to kuma shi can ya tabbatar, kuma za mu kawo littattafai nan.
Kenan shi Abdullah ibn Amr kenan ko a makarantar Ahlus Sunna ba malami ba ne ba.
Ba malami ba ne ba. Ba su waɗanda suke iya tabarin shi malami, wato Wahabiyawa suna iya tabarin shi malami. Inda Abdullahi Ibn Umar ne sun fi iya tabarin shi fiye da wannan Abdullahi Ibn Umar. An gane ko? Umar ibn Khattab.
Na'am.
In wancan Abdullahi ne, ba Ibn Amr ba, Ibn al-As, ba sa iya tabarin shi wato malami wanda yake fitacce ko sanne a makarantar su ma, balantana mu a wajen mu. To kuma ko ba komai Ibn Abbas muka ce malamin sa ne. Sannan Ibn Abbas ya tabbata a baya cewa ga abin da alwalan manzo Allah ta kasance. Sannan zai zo a nan gaba za mu fara a cikin littafin yan uwan mu Ahlus Sunna.
Shi Abdullah bin Abbas ai fitacce ne a ɓangaren malinta a cikin sahabbai.
Ahsantum, a cikin sahabbai. To wannan yana koma masa, ma'ana wannan yana zama ɗalibi bal tilmiz ne ƙarami sosai a wajen Abdullahi ibn Abbas.
To kuma kenan kamar inda na fahimci malam yana so ya ishara akan cewa kuma sai aka samu ruwaya ta yi karo.
Ingantacciya ma.
Ruwayan malami ta yi karo da ɗalibinsa.
Ita waccan ruwayan Malam Jamilu ta Abdullahi ibn Abbas ita ingantacciya ce. Shi atan wasu nata ingantacciya ce.
Wacce ta dace da koyarwar Alƙur'ani.
Eh, ingantacciya ce, da mu da su domin ittifaqi ingantacciya ce. Ita wannan ba ingantacciya ba ce ita wannan.
Za mu zo akan dirasa ɗin shi sanadin hadisi din insha Allahul azim.
Na'am.
An gane ai. Sau kenan wannan wailul aqab din bai da alaka da abin da suka faɗa akai. Ruwaya ta biyu da suka kafa dalili ita tana nunawa akan cewa akwai shafan. Shi kuma wani bawa ne. Kuma wai abun ban mamaki, duk ruwayan da za a kawo sai a kawo daga wani bawa, sai a ce wani ya ce daga Sayyida Aisha, sai a ce daga ita wannan ruwayan zama karanta ta biyu, wacce ita kuma tana nuni akan a wanke din. Ita ma ruwayo ɗaya daga cikin ruwayoyin da su ƴan uwan Ahlus sunna suke kafa hujja ko kuma dalili akan cewa wajibcin wanke kafafuwa.
Wanke ƙafa. Na'am.
Ruwayan gata nan zan karanta masu kallon mu. Hadisi ne daga Humran. Humran bawa ne na Usman Ibn Affan. Sunan me ake ce mishi bawa ne Humran. Maula Usman Ibn Affan qala annahu shiwa shi Humran ya ga Usman, annahu ra'a Usmana da'a bi wudu'in fa afraga ala yadayhi min ina'ihi fagasalahuma thalatha marrat ثم أدخل يمينه في الوضوء ثم تمضمض واستنشق واستنثر ثم غسل وجهه ثلاثة ويديه إلى المرفقين ثلاثة ثم مسح برأسه ثم غسل كلتا رجليه ثلاثة. Wannan ita ce ruwaya wacce ta zo da sunan wanke kafafuwa daga Humran, wanda yake bawa ne daga cikin Ahsantum, na halifa na uku, wato Usman ibn Affan.
Khalifa Uthman. bin Affan.
Wannan ruwaya din, kamar yadda muke karanta masu kallon mu, wato ban sanya aka yi ba suka kawo wannan ruwaya a matsayin cewa dalili shi ma, amma ba zan so in karanci shi sanadin ba. Wannan ruwaya marfu'a ce, kai tsaye marfu'a ce. Mu kuma a wajen karɓan hadisi ba mu karɓan ruwaya wacce take marfu'a. Za mu yi bayani me ake nufi da marfu'a. In mun zo.
Sai daga wata Malam, ban sani ba ko zan tarbe ku ne cewa ba ku fassara mana Ita ruwaya din ba.
Eh, Malam Jamilu, yanzu zan fassara muku. Ai ku Sai dai masu kallon mu, amma ai ku kun san fassaran.
Ya subhanallah.
Zan dai faɗa ma kawai su masu kallon mu ne, wala Allah masu kallon mu diya masu sani. An gane ko? Hadisin daga Shehu Marana yake cewa ya ga Usman Ibn Affan ya ce mi yana yin alwala. Ya ce mi, ya ce a kira a ɗauko mishi wato abun alwala, ya zo ya mi ya yi alwala. Da ya zo ran alwala fa'afraga ala yadayhi. Fa'afraga huna yani kallaba, sai mi wato ya ɗauko ƙwaryan kaman buta ko kuma abin da ake ce mishi ƙomomo ko kurtu. An gane ko?
Ko yanzu mu ce buta dai tunda
Buta ita ce ma'arufiya akan kowa. An gane ko?
Na'am.
To sai ya zama to ya yi mi, ya zuba wannan ruwan na cikin buta a hannuwansa ya wanke.
Wato buta irin tasu ta wancan zamanin.
Ta wancan zamanin, ai shi ce buta, ba wai buta ta wannan lokacin ba, wai sahani ba.
Haka ne.
Waɗansu sukan ce mishi sahani, to ba sahani ba ne yau.
Haka ne.
Ai shi sa na kawo komomo ko kuma kurtu ko ƙwarya ko abin da ya kama wasila.
ƙwarya. Ko masaki ko da abin da ya kama
Almuhimmu wasila. An gane ko? To masaki, Malam Jamil, ai sai dai ai wanka.
Subhanallah.
Amma ai masaki shi na da girma sosai.
Na'am.
An gane ko? To almuhimmu wasila za mu iya cewa ta alwala. Sai shi Usman Ibn Affan ya yi alwala da wannan wasila din ko wannan ita buta din. Sai wanke hannuwansa so uku. So uku. Ya wanke mi hannuwansa. Sannan kuma ya shigar da hannunsa na dama a cikin wato abin ɗebo ruwa ɗin, sai ya ɗebo da hannun shi na dama, sai ya kurkura bakinsa ya yi mi, sannan kuma ya shaƙi ruwa, sannan kuma ya fyace. Madmada, ya yi kurkura baki. Istan shaƙa, ya shaƙa, wa istanthara kuma ya fyace mi ake cewa ruwan da ke cikin hanci.
Ya shaƙa kuma ya face.
An gane ko? Sannan kuma sai ya wanke mi, sai ya wanke fuskansa bayan ya yi wannan. Duk da waɗannan in kallo rahun mustahabbai ne, ma'ana daga cikin sunan ne. Mu a wurin mu mun ce mu ma akwai su.
Haka yake.
Ko mu a makaranta Ahlul Baiti akwai kurkura baki, akwai shaƙa ruwa, akwai kuma face ruwa din.
Hatta ma da addu'o'i da ake yi na neman Tabarruki.
Hadda addu'o'i. Ahsantum. Ahsantum, ahsantum. Muna da wannan sosai, yana na a rubuce. An gane ko? Amma mu ba su uku ake yi ba. Kada mutum ya je shi ma so uku ya ce dan a mu ba so uku ake yi ba, ku saurara, mu so biyu ne ake yi. Kurkura baki so biyu, Shakan ruwa so biyu, duk da wannan mustahabi ne. An gane ko?
Mustahabi ne kawai, ana buƙatar su ne a matsayin neman lada da sauransu.
A matsayin neman lada.
Amma dai kawai asali wanke fuska shine da ka fara kawai ka fara da fuskar ka.
Wanke fuska shine wajibi. Bayan ya kammala wannan, sai ya zo wanke fuska, shi ma sai ya wanke fuskansa so uku. Sannan kuma ya zo ya wanke hannuwansa daga wato me ake cewa daga nan zuwa mirfaƙi, wato wuyan hannu kenan, gaba wannan ta hannu wannan, an gane ko? Sai ya wanke shi ma so uku. Sannan kuma sai ya shafan me? Sai ya shafan kai. Da ya shafa kai, sannan kuma sai ya zo ya wanke mahallin sha daga shi nan, summa gasala kilta rijlaihi salasa, sai ya zo ya wanke kafafuwansa. Wannan shine mahallin shahid, ko kuma shine hadisin da su yan uwan mu ahli sunna yana ɗaya daga cikin hadisan da suke kafa hujja da su a matsayin cewa wannan hadisin ya fassara mana ita waccan aya ta Alkur'ani.
Kuma wankewar har sau uku ma.
Kuma wanke sau uku. To ni ban sanya aka yi ba. Wato wannan
Wanda kusan ana iya cewa kenan tunda zamanin khalifancin shi ne. Kaga akalla ana lissafin wajen shekara kusan sha wani abu zuwa 20.
Ba muna mazancin shekara ba ne, na hannu bai gadda nazar a nan shekaru. Shi halifa ne na uku, yana da me ake cewa yana tazara tsakanin shi da Manzo Muhammad, sahabi ne. Amma ina koyarwan su Ibn Abbas, ina koyarwan su al-Imam Ali, ina koyarwan shi akan kansa manzon Allah din? Ba ma irin shi din ba, wato shi Usman a matsayinsa na khalifa, Anas ibn Malik. Anas shafa yake yi. Anas ma'arufi ne, dan hidima ne nawa? Dan hidiman manzan Allah ne ko? Ma'ana idan khadim ne shi, kuma wannan maula ne ai. Me ake ce mishi?
Haka ne.
Bawa ne wannan. Wannan bawan halifa na uku ne. Ya ce ya ga Usman ga abin da yake aikatawa. Mu kuma wancan da muka kawo shi dan hidiman manzan Allah ne wanda yake.
Shi khadimi ne wanda yake kodayaushe kusa ana cewa yana tare da annabi.
An gane ko? Khadimi ne. Yana nan ba kiyas ma alfarik ne. Wato ban so in shiga cikin wani bahasi ne ko ku janye ni akan tarkizin abin da nake so in yi.
Hakan ne haka.
An gane ko?
Na'am.
Wato ina so in yi tarkizi ne kan nuqat da nake so in faɗa, saboda kai zamanto ban faɗa abin da nake so in faɗa ba akai.
Na'am.
Wato wannan shine hadisin da su suke, ko in ce yana ɗaya daga cikin hadisan da suka dogara da su a matsayin wato istidlal ko kafa dalili ko kafa hujja a wajen fasar aya ta Alqur'ani mai girma. Wanda wannan hadisi muka ce in mun zo ɓangaren sanadi za mu yi bayani shi ma me ake ce mishi, marfu'i ne. Wato tunda marfu'u ne, mu ba za mu yi la'akari da shi ba. Sannan wannan hadisin maznuni ne, mun faɗa a cikin bayanai, ba mu muka faɗa ba. Al-Fakhr Ar-Razi shi ya faɗa da kansa cewa ba zai yi ba hadisai waɗanda suke irin akhbaru ahad su zamanto sun kawar da abin da ke na yaƙin na aya. Ayan Alqur'ani wadiha ce ta zo cewa menene? Wankewa guda biyu, shafa guda biyu, kuma da sarihin Alqur'ani. Dan me za a zo sai sunna za mu iya cewa ana nufin wankewa? A nan wurin me za mu fahimta akan cewa uku uku, wankewa uku, me ake cewa wanke, shafan kafa? Me yasa ba a yi shafan kai ba sau uku?
Gafarta malam, ba dan ka kwaɓe ni akan cewa kada in fitar da kai daga bayanin ku ba.
Bismillah Malam Jamilu, ya zama to cikin maudu'in mu.
Da sai in ce shi kansa Khalifa Usman ai ba shari'i ba ne ba.
Na'am. A wannan ka san mu a wurin mu kenan, ka san su suna da usul.
To ai ko da a duniyar sunna misali, ko a wajen yan Ahlus sunna, idan ya zama na ga annabi yayi kaza, sai kuma aka ce Khalifa Usman yayi kaza, wanne ne ya kamata a yi?
Na'am. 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 A'a, wannan to ai shi me ake cewa mu ba ma la'akari da abin da halifa na uku zai faɗa, amma in har ya saba ma maganar manzon Allah, wannan ana ce mishi kiyasu ma alfarik ne. Wato kwata-kwata ma ba a haɗa, ba abin haɗawa ba ne ba. Ba abin haɗa ba ne ba. Shi annabi da shi ake koyi, shi ne madobi abin koyi. Su ma albarkacin annabi ne suka samu daraja a wurin me ake cewa mutane misali.
Wato ni ina so in ce ne idan har ya zama na ko da shi wannan bawan na Khalifa Usman da a ce ya ruwaito wannan ruwaya din ne cewa ya ga annabi yana yi.
Na na'am na'am. Ruwaya din. Na'am na'am. Da wala za ta zamanto.
To kaga sai mu kalle shi a matsayin cewa to akwai ruwaya daga Anas, shi ya ce annabi shafawa yayi.
Na'am.
Ga kuma ruwaya daga wannan bawa na Khalifa, shi kuma ya ce ya ga annabi ya wanke.
Na'am.
To kaga a nan wajen sai mu kalli abubuwan ta ɓangarori biyu, cewa wannan ya ce annabi shafawa yayi, wannan ya ce annabi wankewa yayi.
Na'am.
To amma wannan kamar akwai bambanci sosai, kamar yadda kuka ce kiyas ma alfarik ne, cewa wannan annabi ne an ce ya shafa, wannan kuma khalifa ne an ce ya wanke.
Na'am. Eh. Na'am. Eh, abin da sa yanzu ai gashi nan za mu iya kawo sauran wato ruwayoyi din da ke mu iya kammala karantar wayan ba ne ba.
Na'am.
Yake cewa me? Yake cewa sun maƙala, sai shi Usman, sai shi yake cewa, wato shi Usman yake ba bawan shi labari a lokacin da ya alwallan.
Na'am.
Yake cewa ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam tawadda'a nahwa wudu'i.
Wato na ga manzan Allah ya yi alwala kamar yadda ni na yi alwala, in ji shi Usman ibn Affan yake gaya wa bawansa Humran.
Na'am.
Irin wannan hadisin za ka iya samun shi daga irin su Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ya rawaito shi al-Ansari. Amma a nan muna da challenging ɗin da muke so mu kama shi wannan hadisi ɗin. Daga cikin shi wannan hadisi ɗin, Ibn Abbas ya yi mishi mai fatali hadisin, saboda ya samu wata mace ita ma tana alwala, ta ce daga ita ma sahabiya ce, sahabiya ce, zan faɗi wace ce ita wannan mata ɗin. Ya zo ya ga tana wannan alwala ɗin, ya ce mata ai alwalanki bata yi ba, ta saba wa mutane, ta saba wa alkur'ani afwan. Ya ce mutane suna wankewa ne, amma ga abin da musulunci ya ce, in ji wa Usman Ibn Affan. A ina za mu karanta masu kallon mu? Kinnan sai mu zo mu yi muƙayasa. Ahsantum, sai mu zo akan yanzu abin da kuka bayani akai. Menene? Mu tattara mu yi muƙarana. Wane ne awwal Usman Ibn Affan? Wane ne bawansa? Wane ne manzan Allah? Kuma wane ne Anas ibn Malik misalan? Sannan wane ne hibrul umma ko habar umma, wato Ibn Abbas, me ya faɗa? Sai mu zo mu yi muƙayasa. In muka yi muƙayasa sai mu fitar da natija. Su ma masu kallon mu da kan kansu sai su yi ma kansu hukunci kuma su fitar ma da kansu natija akan cewa wannan ruwayoyin da aka kawo su, wato an ƙirƙiro su ne saboda mi? Siyasa. Saboda siyasa. Kamar yadda dai muke da hadisai irin na abin da shafi wato ake cewa wulayancin Ali da abin da ya kama da haka. Ka san ai suna na tabbata a cikin littattafan su ko? Kuma har kwanan yau ana ta in ja in ja cewa hadisai ne kaza, amma duk hadisai ne ingantattu. Wannan shi nafsu ɗin kadiya ɗin ce. Akwai abubuwa da yawa na ahkam da aka canza, ba wai wannan ba kawai. Za mu zo a nan gaba insha Allah azim daga cikin da irin wannan kalmomin da ake cewa amin
a sallah kenan.
A sallah in mun zo.
Gama karanta
An gane, daga cikin su akwai irin su Bismillahir rahmanir rahim, dan masu kallon su jira mu cewa ba wannan maudu'in ba ne kawai ke gaban mu, muna da mawadi da muke so mu yi bayani insha Allah azim. Da kalma ta Bismillahir rahmanir rahim in za a fara karatu na sallah, shin juz'i ce daga cikin wato mai ake suratul Fatiha, koko ana karanta ta koko ba karanta ta? Shi ma bahasi ne mai zaman kansa. Sannan mu zo kan takattuf, riƙe hannu a sallah, ina ya samo asali? Duk za mu yi bayani akan wannan dan kasancewa dan kasancewa siyasa ce shiryayya aka tsara tsaf da nufin canza koyarwa gaba ɗaya da kuma canza akala ta addini bisura amma daga ita mutane zuwa waɗansu mutane daban, daga wata alƙibla zuwa wata alƙibla ta daban.
annabi yayi ko bai Wato kenan za mu iya cewa waɗanda suka yaƙi addinin suka gaza, sai suka shigo cikin addinin suka ga bari su ƙoƙari su kautar da koyarwar addini din, tunda dai
To To wala ya zama tuna ya lafazi da irin abin da kuka faɗa, suka yaƙi addini ba su ci nasara ba, sai zamanto sun yi mi, sun shigo da ababe masu yawan gaske da nufin cewa su canza masu gurɓata wato karantarwa ta Manzo Muhammad dan Abdullah. Malam Jamilu, shi wannan hadisi wanda muka karanta na farko dai, Na farko dai akwai wala Allah nazar da muke so mu ɗan yi hange a kansa.
Na'am.
Na farko ya saba ma littafin Allah. Wannan hadisin da muka faɗa yanzu nawa na shi Humran Maulana Usman ya ci karo da littafin Allah. Kana iya tunawa mun faɗa kuma cewa duk abin da zai ci karo da littafin Allah me kamata a yi? Ba wai sunna da shi'a ba ne wannan, ba wai shi'a ba ne ba kawai, sunna ma haka ne. In aka samu alqur'ani ya ce kaza, sunna wacce ake ce mata sunna ta ce kaza, wannan sunna din idan muka ɗauko ta muka gwama ta da alqur'ani, sai muka ga cewa abin da ta faɗa ya ci karo da alƙur'ani, karantar alƙur'ani, mukan wurga ta ne akan bango, mukan yi watsi da ta ma ne.
Za a yi watsi da ita, za a yi
Kwata kwata ma ba za mu yi amfani da ita ba ne ba. Mun san cewa wannan ba sunnan manzon Allah ba ce, saboda sunnan manzon Allah ba ta cin karo da koyawan alƙur'ani. Sunnan manzon Allah tana tafiya ne tare da me? Alƙur'ani. Shi yasa ma cewa me yasa muka cewa ya ci karo da alƙur'ani? Saboda wato inda yake cewa yayi shafa sai zo ya wanke mi kafa so wai abin ban takaici ma ita wanke kafa ma shi ma so uku akai, wanke ma kafan so uku. To in haka ne wanke kafa so uku, to kenan shafan ka shi ma sai a zo a yi so uku. Na'am, tunda haka eh mana ya za ka wanke kafa so uku, ya za ka yi kaifiyan wanke kafa so uku? Gashi nan wurin wanke kafa ya so uku, kamar yadda ya faɗa shi hadisin, ya wanke kafansa so uku. Yake cewa mi? Yake cewa thumma masa bi ra'si thumma gasal maza kilta rijlaihi salasa. Wace wanke ya ake ana wanke kafa sau uku?
Kaifiyan ya za ka wanke kafan ka sau uku? In ka zuba ruwa za ka yi ta wanke, ka ce yanzu na yi ɗaya, ko ya za ka yi?
Sai a ɗan jinkirta kaɗan.
A ɗan jinkirta kuma ƙara kashe sau biyu.
Sai a ƙara.
Tun daga cin karo ya kamata in zai shafa shi ma ya shafa sau ɗaya, ya ƙara yin shafa sau biyu, ya ƙara yin shafa sau uku.
Musamman in muka kalli cewa ita wannan wawan ɗin ta tsakani tana tana haɗa biyun ne.
Na'am, atifa ce. Ataf ne. Ko baka lura, Malam Jamilu? To me yasa irin zaka hadisai ga sanan sun ci karo? Wato abu na farko zan faɗa shine cewa wannan hadisin ya ci karo da aya ta Alqur'ani.
Aya ta Alƙur'ani.
In kawai ya ci karo alqur'ani, aya ta Alqur'ani, ba ruwanmu da wannan hadisin, mukan ɗauki Alqur'ani ne, saboda Alqur'ani saraha ya zo mana cewa me? Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sai sake wamsahu, amma ka zo ka ce na a wanke. Saboda kenan mu wannan hadisin ba ruwanmu da shi, saboda ya ci karo da Alqur'ani. Abu na biyu da za mu iya cewa ana wurin shine wato ya ci karo da koyarwa ta Ahlul Bait alaihi salam, ya ci karo kuma da hadisin manzan Allah mutawatir. In ma ban ce mishi ba tawatur, in ce mishi mustafid, wato wanda yake ya kai ya kusa kai haddin tawaturi. Wani hadisi ne? Inni tarikun fikum thaqalain, na bar muku mi abubuwa guda biyu, kitaballah da mi da itra. Wannan maganan wace ce? Manzan Allah. Sunna shi'a kawai suka faɗi wannan? La, da mu waɗanda ake kira mu 'yan shi'a da 'yan uwan mu Ahlus sunna sun yi imani da wannan hadisin ingantacce ne, kuma yana cikin littattafansu. Wannan koyarwa, wannan hadisin ya ci karo da abin da manzan Allah ya ce, saboda manzan Allah ya ce na bar muku abubuwa guda biyu, duk sanda kuka samu rashin fahimta a cikin addini to ku koma waɗannan abubuwan guda biyu, Alƙur'ani da kuma iyalan gidana Ahlul Bait. Idan kuka koma musu, su za su faɗa muku menene Alƙur'ani yake nufi. Kenan idan mutane sun samu rikitarwa, ya kamata su koma mai ake cewa Ahlul Bait ne, saboda tare suke da mi da Alƙur'ani, idil alqur'ani ne, idil kuma yake cewa lan lan har abadan abada ba su rabuwa da Alƙur'ani. Kuma bayanai ya gabata, ba ni kadai ba a nan wurin, malamai sun yi bayani a nan wurin sosai irin wannan wuri din, su wa ake nufi da Ahlul Bait, duk bayani ya riga ya gabata. Ba na son fita in shiga cikin tafasil.
Haka.
Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku da yake magana akan wato wannan hadisi din shine nake son faɗa yanzu, hadisin Ibn Abbas. Wannan ya ishe ka mi? Ya ishe ka cewa wannan hadisin ba gaskiya ba ne, ya saba ma Alqur'ani da sunna ta Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ingantacciya, wacce wannan hadisin yanzu zama ke so makaranta masu kallon mu, wanda Ibn Abbas ya bayani akai. Wani hadisi ne inda yake cewa iftaradallahu gaslataini wa mashataini. Wannan hadisin wane ne? Hadisin Ibn Abbas ne. Bai tsaya na bai, yake cewa ala tara annahu dhakara tayammum faja'ala makan al-ghaslataini masahataini wa taraka madha al-masahataini. Me yasa lokacin da Allah ta'ala ke bayani akan taimama a cikin suratul Ma'ida inda muka zo muke bayani akai, me yasa a lokacin da ya zo wurin yin taimama, a wurin da ake wankewa sai ya ce a yi mi?
A shafa.
Wurin da ake shafa sai ya mi?
Ya yafi.
Ya yi shiru, bai ce komai ba. Inda kafa da ake shafa, inda wankewa ya kamata a yi,
Inda wankewa yake nufi a aya.
Inda wankewa yake nufi a cikin aya, to da lazim ne a zo a shafi mi? A shafi kafa a wajen mi?
Da sai ita ma a shafe ta.
A wajen mi? Taimama.
Taimama.
Wannan dalili ne mai ƙarfi.
Wannan kuma shi Ibn Abbas ne yake istidlali da
Ibn Abbas ne faɗa wannan. Ya sai istidlali akan cewa Alqur'ani bai zo da cewa ba ku wanke kafafuwanku.
Alkur'ani ya zo da shafa biyu da wankewa biyu.
Wankewa biyu.
Yake sai ke cewa baka gani ba idan aka zo batun taimama sai aka kalli inda ake wankewa a shafa.
A cikin taimama. Inda ake wankewa shafa ake yi. Inda kuma a yi shafa, sai aka yafe mutane.
Aka ce a shafa, aka yafe shi.
Inda kau kafa wankewa ake yi, to ya kamata ba za a yafewa ba, kamar yadda ba a yafe.
Da sai ai da abu uku ne ake buƙata a wanke, to da ukun za a kawo a taimama.
Ya kamata a yi. Shine Da sai a wanke me? A wanke fuska, a wanke hannu, a zo a yi mi? Da sai a yi shafan kai, afwan, shafan fuska, a yi shafan me ake cewa hannuwa, sai a zo a yi shafan kafa a wajen taimama kenan.
Hannu da shafan kafa a taimama. Da sai zama aya ta yi wannan bayani din.
Inda muƙaddara cewa da wato wankewa Alƙur'ani ya ce a yi makafafuwa, to da in an zo a taimama shafan kafafuwa dole ne, Kamar yadda ke shafan fuska da hannuwa dole ne.
Yauwa, da Kuma wannan istidlali ya kamar da na ambata na Ibn Abbas ne.
Mai ƙarfi ne. Wannan muna zance Ibn Abbas, mai zancen Humran.
Kuma babban malami a cikin sunna ko a cikin sahabbai.
Muna zance habar al'umma. Za mu zo mu yi bayani akan wato Humran. Ina na Ibn Abbas na wato me ake ce mishi, ina Humran? Kai ma na Ibn Abbas na Usman Ibn Affan. Usman Ibn Abbas halifa ne na uku a siyasance, amma ba a ilmance Ibn Abbas ya haifi halifa Ibn me ake cewa, ya fi Usman Ibn Affan karatu ilimi. Ba ma ɗaya ba ne ba.
Ba gami.
Ba ɗaya ba ne ba, ba ɗaya ba ne, Malam Jamilu. To shi yake wannan istidlalin. Kaga tun daga nan wannan dalilin mai ƙarfi ne. Wato Alƙur'ani da ya zo wajen wankewa, da ya zo wajen taimama, duk inda ake wankewa sai ya ce ai mi shafa. Shi ya sama in an zo sai a shafi fuska, a shafi hannuwa, kai da kafafuwa, kamar yadda ka faɗa an yafe ma al'umma. Kenan muƙaddara cewa kafa wankewa da ake yi misali, da ana wankewa ne, to ita ma lazim ne a wajen hukunci na taimama. In an zo ba za a ce an yafe me ake cewa ba kafafuwa, me ya kamata a yi? Sai a yi shafa kamar yadda aka shafi fuska, aka shafi hannuwa. Amma kasantuwar cewa a cikin alwala aya tana nufin wannan wurin shafa ne ya kamata a yi, ba wankewa ba, shi yasa da aka zo babe na taimama sai aka ce kuma an yafe mutane. Wurin da ake yin shafa an yafe, wurin da ake wankewa nan ya kamata su yi shafa. Istidlalin wane ne? Ibn Abbas ne.
Malam, ita wannan ruwaya ta Ibn Abbas a wane littafi kenan?
Malam Jamilu, ka cika rigiman faɗin hadisi, wato kana sai na gaya maka ruwayan ko? Zan gaya maka ina ne na ciro wannan ruwayan, ga ta nan kana iya ɗauka sosai sai zaman to ka amfani da ita.
Na'am. Na'am.
An gane ko? Na san za ta iya amfani.
Da ni zan amfana kuma masu kallo masu girma su ma tabbas.
Kuna da gaskiya, kuna da gaskiya, saboda faɗin masdar yana da muhimmanci, saboda su masu kallon sai su amfana, ko ba komai za su iya zamanto sun ake cewa sun rubuta da alƙalamin su, sai zamanto sun amfana ina ne aka rawaito da ita wannan ruwaya din.
Na'am. Sannan kuma malam, kamar yadda ake mana wato ishara cewa yanayin lokaci din, kusan muna da minti 3 ne kafin mu je hutu na karo na biyu.
Na'am. Na'am. To masha Allah. Idan ka koma cikin littafi mai suna Kanzul Ummal, juz'i na 5, shafe na 103, hadisi namban hadisi kenan na 2213, za ka samu shi wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Bayan nan shafe na 103 da shi dai wannan juz'i na 5 na littafi mai suna Kanzul Ummal, namban hadisi na 2211, za ka samu shi wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Wani hadisi wanda muka faɗa ma al'umma cewa ga abin da Ibn Abbas ya faɗa a kai. Muna da wani malami, sauran minti nawa kuci muna da?
Muna da akalla yanzu minti 2 ga wata malam.
To la ba su bala Allah faɗi wani malamin mu da ya wani waƙe akan shi wannan, in faɗi wani ra'ayinsa shi ma.
Na'am.
Wato wanda ake ce mishi Asaid Muhammad Mahadi Bahar al-Ulum, wanda yake ma'rufin da Bahar al-Ulum. Yana da littafi mai suna mai ake ce mai suna Durratun Najaf, manzuma kenan, manzuma ce ta fiqh. Sai ya waƙe ita alwallan gaba ɗaya. Sai yake cewa alwudu'u, yake cewa mi gaslatani indana. Sai yake cewa masahatani wal kitab ma'ana. Sai yake cewa fal ghuslu lil wajhi wal yadayn wal masahu lil ra'si wal rijlain. A cikin waƙe yake cewa alwudu'u gaba ɗaya yana so ya gaya mana menene ita alwala. Sai ce alwudu'u gaslatani indana, alwala wankewa biyu ce a wurin mu mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, wa masahatani da shafa guda biyu. Yake cewa kuma wal kitabu ma'ana, alqur'ani ma tare da mu yake, saboda alqur'ani shi ma haka ya faɗa.
Tabbas.
An gane ko? Sai yake cewa fal ghuslu lil wajh, wankewa ta fuska, wal yadayn da kuma hannuwa, wal mashu yake cewa lil ra'si wal madha wal rijlain, shafa taƙaice da kuma kafafuwa. A cikin waƙe taƙaice sai kamun alwala, kuma sai inda birgen sai ke cewa wal kitabu ma'ana, wato alqur'ani tare da mu yake. An gane ko? Sau kenan a nan wurin wato dalili ne akan cewa wannan dalili ne da yake namu ne, wannan ba su wala Allah su ce to ai wannan littafin ku ne, la ba'as, wannan namu ne, sahih namu ne.
Tabbas haka ne.
Amma dalilai guda uku da muka kawo wannan sun tabbatar mana akan cewa dalilin ku mai rauni ne, wanda kuma mun ce za mu yi kallon shi hadisin ta janibin matanin kawai hadisi din, ba ma ta janibin sanadin shi hadisi din ba.
Shi ma kuma bahasin Sanadi din yana tafe insha Allah.
Wani abu ne mai zaman kansa akan wato me ake cewa akan karatu na gaba insha Allah al'azim, idan Allah ta'ala ya ba mu lokaci, wala alami ishara akan shi ko wani abu daga cikin insha Allah al'azim.
To malam, Allah saka da alheri. Bari mu je hutu na takaitaccen lokaci.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, yanzu haka za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, kuma dai kamar yadda aka saba, idan an dawo zai zama an buɗe layi domin mu ji daga albarkacin bakunan ku, musamman abin da ya shafi tambaya ko ƙarin bayani, ko kuma idan akwai wanda ya ji abin da aka faɗa ba haka yake ba, ƙofa a buɗe take, malam yana sauraron shi, sai ya zama ya bugo an yi magana da shi, ya faɗi abubuwan da yake ya sani wanda suke daidai, wato in akwai gyara sai ya gyara wa malam. Malam, ƙofa buɗe take kenan. Ba tare da na tsawaita ba, sai kuɗin da aka ce mu.
Ummul Hasanaini khairun nisa'il alamin batula. Allahu da kai na kafara komai na nufata, dan hasken batula rabbi ka hasken zuciyata. Zan yabanta ne wannan waƙar kan in shige ta, isarwa Zakzaki gaisuwa ta gunsa dubun dubata.